Shehu Tijjani nake kira. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Roƙona gunka ya Allah kar da yin gaji waƙa ce nake kira.
Tijjani nake kira.
Kai tsira ilana ga manzo Muhammadu. Kai tsira ilana ga manzo Muhammadu. Allah sa sa gwai na Ahmadu manzo sai kira.
Tijjani nake kira.
Ni bayan gaisuwar da na yi yanzu ba ku ɗan giya. Ai bayan gaisuwar da na yi yanzu ba ya ku ɗan giya. Ni da kun ga na riga tuntuni na ji ya kuma na lokacin
Tijjani nake kira.
Wannan tambura da na tare da murna jiniya. Wannan tambura da na tare da murna jiniya. Da ido na wallafa kan shirin Tijaniya mai ƙauna zabura.
Tijjani nake kira.
Ya shirya abin buƙata ni na yaba maka. Na shirya abin buƙata ni na yaba maka. Na da kaka gabai na zallama maka na kula na ya hattara.
Tijjani nake kira.
Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin daɗi. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin daɗi. An taɓa saboda hali ni dole ya faɗi duka ba ka wuce jira.
Tijjani nake kira.
Ai dai kan auliya sun san ka wuce musu. Ai dai kan auliya sun san ka wuce musu. Ka da kwanu ga dubai ka sa kan wuya da su gurbe ka bige ita.
Tijjani nake kira.
Ai dai kan auliya shi imani ya musu. Ai dai kan auliya shi imani ya musu. Sai ka sha su shanye shauran in ka rage masu ka su ke biyo ba.
Tijjani nake kira.
Yau ba wani nasu kwakwado ba face suna ƙasa. Yau ba wani nasu kwakwado mai face suna ƙasa. Kwakwa ɓarki ko buƙatun sun yi durkusa mun shirye suna jira.
Tijjani nake kira.
Ai tamkar yadda na manzo ya zauna anbiya. Ai tamkar yadda na manzo ya zauna anbiya. Da ka Shehu na Tijani ya zauna anbiya. Kuma biya mu gafara.
Tijjani nake kira.
Idan mai sayan fa bai tuba ba za ya halaka. Idan mai sayan fa bai tuba ba za ya halaka. Suka tsiya da lahira ba shi da kwada ba ta kafina babu shawara.
Tijjani nake kira.
Ina mabiyansa ne ta yin wurdi mai karin kira. Ai mu mabiyansa ne ta yin wurdi mai karin kira. Sannan ni ta gani kullum babu kira ni na babu shawara.
Tijjani nake kira.
Nisan Shehu ya zamo min barko a girma. Ai nisan Shehu ya zamo min barko a girma. Dukkanin wuyar da ta zo barkon na kai ba da shi na dogara.
Tijjani nake kira.
Gobe Shehu wajibin wula sai tazkiratin. Kulwali marhaba abibu na damatin kuma za ni
Tijjani nake kira.
Ai ni zan fassara maka yanzu ba wata gajiya. Ni zan fassara maka yanzu ba wata gajiya. Kaunar shi wajibi ce ko waje shi duniya basira laya.
Tijjani nake kira.
Kalamomin su sun yawa sun wuce in faɗa muku. Kalamomin su sun yawa sun wuce in faɗa muku. Sai dai an kaɗan kawai zan dan bayyana muku don ne ban gafara.
Tijjani nake kira.
Shehu zai du'a'i abu sai ya tabbata, ka warkar da cututtuka da yawa zo ka ambata, in cutar ta gagara.
Tijjani nake kira.
Sannan Shehu bai rabo da ganin ɗaɗar fatan. Sannan Shehu bai rabo da ganin ɗaɗar fatan. Baba Shehu ya nufa daga nan take sura ta tafi ya yi wakiya.
Tijjani nake kira.
Ai komai Shehu ya du'a'i manzo ka Amina. Ai komai Shehu ya du'a'i manzo ka Amina. Ba da shi da ce da shi amin ya habibuna da babu.
Tijjani nake kira.
Sannan wanda ya kashe Litinin da Juma'a. Sannan wanda ya kashe Litinin da Juma'a. Dan aljanna za ya zauce masu ba wa tambaya ne kira ki ko zuwa.
Tijjani nake kira.
Sannan Shehu na da yancin ceto a lafiya. Sannan Shehu na da yancin ceto a lafiya. Na shi ya sani ni cikin da ya bara Allah sani ke tara.
Tijjani nake kira.
To dukkan wanda ke ɗariƙar shehi a duniya. Ai dukkan wanda ke ɗariƙar shehi a duniya. Kaga lahirar watsi na yaɗuwar giya to kalle su jahira.
Tijjani nake kira.
Karamomin akwai yawa ne nan zan tsaya muku. Karamomin akwai yawa ne nan zan tsaya muku. To da za na bar da motar ni bai riya muku kula kaɗan na zaɓu.
Tijjani nake kira.
Akwai ranar na zai da waƙar da yau na wallafa. Ai ranar na zai da waƙar da yau na wallafa. Ya kamata ya tsaya domin kar ya zurfafa. Na samu gagara.
Tijjani nake kira.
Wasa da rayuwa tana da bunƙasa. Wasa da taimako yau sun kasa. Ko kai yunkurin hakan sai ka fasa. Ya Allah ba da yi kai yau. Kai ne maganin abin da ya dame mu. Kai ne garkuwa a dukkan motsin mu. Ka tsayar da masu son su ga ƙarshen mu. Da sirrin da ke cikin Alƙur'ani. Mun ga ka rabbana mun kimanta, kuma mun zauci rabbana mun susuta. Matsalar rayuwar yau mun gano ta, mun ga saboda kai kaɗai ne kasanta. Kai ne maganin ta nan Shehu Tijjani. Ya Allah kariya da kai wa Qur'ani, kai ne mai za ka sai da kaune ne, ɗauke damuwar nan ta dame ni, da mutane da ayyukan Alƙur'ani, komai da fita a waƙar daga wani. Allah yarda hankalin mu da yayanmu, kuma sai da kayan da iyayenmu, har bacci yana shirin ya fi ƙarfinmu. To dan duban da kai wa ka dube mu, ya Allah ya Allah ya ne. Yanzu dai jama'a ga daƙile yaɗanta, cuta ce muna buƙatar da fahimta. Allah kai ka san ma'aiki kore ta, a cikin hanzari ka samu na ƙarshen ta. Amin dai isa ta ummuna sanin. Ya Allah kai masu ɗaukar nauyin su, Allah sanya damuwa a tunanin su, kai dai da abin da ke hannayen su, ka yarda da su a dukkan shanin su, dan girma da martabar daular nani. Ya Allah san mana amfani gidajenmu, Allah san raba mu da iyalanmu, sannan ka sha hankali na iyayenmu, muka ƙarshen su kai ka sa su ga ƙarshen mu, amin dai isa ta wasu zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, ‘ya'ya na gudu su bar iyayensu, yayye na gida su bar ƙanwayensu, mata na gudu da kayan sakonsu, Allah ya yi na yawan zamani. Ai sai suka je mutum su kwashe kayansa, bayan na su kore duk dabbobinsa, a gaban dadewa Mahaifinsa, wasu kunnen mu nan bana duk sun rusa, ka ji tausan mu da ya sarshen Tijani. To matsalar rayuwa tana da gawurta, Allah da ya sa Khadija da 'ya'yanta, da sirrin da ke cikin jikokinta, domin hatimin nabi na annabta, kai mana maganin su ya ne. Kan zuciya ya sauko fuska, sharar mai dan fitar sifofinka, dan zagin karan kaɗaitar sunanka, Allah ya sa ka girman manzanka, ɗauke damuwar mu dan Alƙur'ani. Dan sunan da shugaba ya kiraye ka, dan girman mala'iku makusantanka, dan ranar da shugaba na yardanka, domin sallamar sa kan amsawarka, kai mana dariyar da kai wa Qur'ani.